'Yan uwana musulmi, ban sani ba ko kun yi karo da abubuwan da ake yake ta yaɗuwa a media, musamman shafukan Larabawa. Akwai darasi da nake so ku ɗauka game da wannan ƙadiyya. Wannan mutumi, bari duba sunansa, sunansa ne ya ɗan shige min. Za ku ga da na ga ana ta murna, ana shewa a ƙasar Siriya, sai na ta bibiyan ga me ke faruwa kuma me dalilin da ya sa mutane suke yin shewa game da kama wannan kasuwar gumin ɗan ta'adda. To za ku ji dalili akan haka, za ku ji dalili. Shi dai wannan mutumin ya yi ta'addanci sosai. Ya yi ta'addanci sosai, ya yi ta'addanci sosai. Sunansa nake so in tuna in binciko mana. Shine Amjad Yusuf. Amjad Yusuf, sunan shi Amjad. To mugun azzalumi ne. Za ku ga akwai clip da ake ta yadawa a lokacin da suke ƙarƙashin iko na mulkin Assad, a lokacin kafin wa'innan Ahlus Sunna su Ahmad Shara su karɓi wato iko da ƙasar Siriya. Wannan mutumin ya kashe mutane bila adadin. An nuna a bidiyo kamar yadda bidiyon ya ta yawo, irin yadda yake zuwa ya tona rami kamar su kawai, ya je ya dinga tura mutane cikin ramin, kawai sai ya tura ka kawai malam, kana faɗawa kawai sai ya harba ma bindiga ka mutu. Za ku ga ana nuna daidai guraren da ya binne adadin mutane da yawa. Akwai waɗanda mazajensu ne aka binne a wajen, akwai wanda 'ya'yansu ne, duk ga matan sun zo sun zazzauna a wajen. Wannan abin babu wani abin da zai sa mutane su huce a kansa, wallahi sai dai mutuwa, sai dai hukuncin Allah. Amma kashe shi Amjad, irin wannan ta'addanci da ya da zalunci a lokacin da ya sami iko, su suke haka kawai ka zo ka kama mutane saboda Ahlus Sunna ne su, a'a musulmi ne yan, kuma shi ma ɗin fa musulmi ne, amma wani irin musulunci suke wallahu alam. Ka zo ka kashe mutane, ka duba yadda yake tura mutane a rami yana harbin sa da bindiga. Mata an ce yakan je ya kama mata ya wulaƙanta su, ya tozarta su, wasu ma ya je a sa a musu fyaɗe, duka yana cikin laifukan da ya aikata. To dan bayan karɓar mulki ba su samu daman hukunta shi ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama. Wannan karan sai suka samu daman kama shi, yanzu ya shiga hannu. Mutane suna ta farin ciki, suna ta neman yanzu a hukunta shi ya ɗanɗani irin abin da yawa mutane kafin ya je da hukuncin shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala na kisan bayan Allah da ba su jo ba su gani ba. Amma wani irin darasi ya kamata mu ɗauka? Darasin da ya kamata mu ɗauka a wannan babin shine az-zulmu la yadumu wa in dama dammara. Zalunci ba a taɓa zaluncin da ya dore ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana tafiya faɗa cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka taɓa tsammanin Allah ya rafkana, ya gafala, ya fita sha'anin abin da azzalimai suke aikatawa. Allah ya ce inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jira musu, yana musu jinkiri ne zuwa lokacin da idanuwansa zai raina fata. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, sai ce la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Allah ya ce ranan da za a sakan kawo kowace rai irin abin da ta aikata. Allah ya ce la zulma al-yawm, a yau babu zalunci. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala mai saurin hisabi ne. Da haka wani mai baiti da ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran wa inna adh-dhulma tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlum muntabihun yaɗu alayka wa aynu llahi lan tanami. Kakkai zalunci a sadda ka samu dama. Allah ya ce me lokacin da ka zalunci mutum, shi ya kasa bacci saboda zaluncin da kai masa. Wallahi shi kuma wanda kawaza shi kuma kai kuma kana ta bacci, wanda ka zalunta ya kasa bacci, shi kuma idan Ubangiji baya bacci. Allah yana faɗake da abin da ka masa, dan Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato bacci ko gyangyaɗi baya kama Allah. Duk abin da kaga mutum yayi, ka bashi lokaci, wallahi shi ma zai tadda sakamakonsa. In kashewa yayi, Ya jira lokacin shi zo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa yake cewa babu wato irin babu uƙubar da Allah subhanahu wa ta'ala yake saurin ɗaukan mataki tun a duniya kafin a je lahira kamar na farko kamar zaluntan bayan Allah. Tun a duniya Allah zai fara baka sakamakon zaluncin da ka musu. Na biyu shine saba wa iyaye. Shi yasa tun a duniya malam, ko ba addini, kai ka san duk wanda ya ba daidai ba sai ya ga ba daidai ba. Bare Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan a cikin maganganunsa. So a taƙaice, a cikin irin wa'annan matakan za mu iya fahimta cewa ashe zalunci babban al'amari ne, kuma ka kiyayi mutumin da ka zalunce shi ya ce Allah ya isa. Domin hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ka zalunce shi ya ce Allah ya isa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kalmar Allah ya isa za ta miƙe zuwa sama tana ratsa gizagizai, wallahi sai ta je saman bakwai, Allah sai cabe ta. Wallahi Allah na cabe ta, sai Allah ya ce wallahi la ansurannaka wa izzati wa jalali. Allah sai yayi rantsuwa ma ya ce ina rantsewa da izzata da buwayata, wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na rama maka, na ɗau maka fansa ko da daga nan zuwa wani lokaci ne. To shi yasa wallahi mutumin da ya fi kowa tabewa a duniya shine mutumin da yake cutar mutane, yake zaluntar su. Duk wanda ka zalunta ka rubuta ka aje, wallahi sakamakon zaluncin sai ya bi ka. Kuma mafi munin sakamako ne zaka tadda shi tun daga nan rayuwarka ta duniya har zuwa bayan mutuwarka. Ka je ka karanta labaran azzaluman da suka gabata, ka tabbatar da ba wanda ya tsira daga cikinsu. Tabbas mutumin da ya zalunci ya cuci wani, a karan farko yana ganin ya sha, a karan farko yana ganin ya ci riba, amma ba farkon ba me ƙarshen. Shi yasa mu ringa lura da magabata. Yaya ma mutum ma yayi alheri a duniya ya kaya ya ƙare, bare a ce kuma yayi abin da ba daidai ba. So a wannan matakin nake so mu gane cewa duk 'yan ta'addan da kaga suna yin ta'addanci, dukkaninsu za ka ga wallahi tallahi ƙarƙari shekarunsu baya wuce 10 a duniya. Duk mutumin da yake kashe mutane, ka je ka lissafa, wallahi daga ƙarƙari shekarunsa, ko dai zai yi dogon rayuwa, za ka ga yana rayuwa ne a cikin wato ainihin rashin lafiya, faɗi tashi, yau da lafiya gobe ba lafiya. To shi yasa a wannan matakin nake ganin cewa mu ɗauki darasi kan wannan mutumin. Za a ga yanzu a fuska kaman abin tausayi ko? To ba abin tausayi ba ne. Domin yanzu gashi ana nuno irin ta'addanci da yawa mutane. Shi yanzu ya manta ya kakkashe, da ma za a tambaye shi yanzu sunayen wa'inda ya kashe, wallahi ba zai iya tunawa ba. Amma wa'inda aka cuta fa suna riƙe da abin da aka musu, Ubangiji kuma bai manta ba, wa ma kana rabbuka nasiya. Wani abin tashin hankalin, wallahi wannan bidiyon da kaga ana nuna na kashe mutane da yayi, wallahi haka za a nuna mashi gobe kiyama a gaban Allah. Za a yi masa hisabi, Allah yana ce masa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Ubangiji yana cewa ka karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, wanda ya shiryu to shiryar yayi wa kansa ne. Kaga a taƙaice muna fatan mu mun san cewa ya faɗa hannun adalai, domin su dama wa'innan mutane suna neman ire-iren su ne, domin an daɗe ana ƙunsa musu baƙin ciki, ana kashe 'yan uwansu, ana azabtar da iyayensu da 'yan uwansu, matansu da yaransu. Da haka victim ne, da haka ba sai ka gaya musu irin matakin da za su ɗauka akan mujrimai irin wayannan ba. Da haka kuma ba irin gwamnati ba ne da zaka zo ka samu ta demokuraɗiyya da za a shashantar da lamarin. Da haka wannan al'amari ne da muke ganin sa a matsayin ya faɗa hannun da ya dace, kuma zai tadda hukuncinsa daidai matakin da ya dace. Saka duk wani mai zalunci a duniya ya san da sanin cewa za ka yi ne kuma ka jira bayan ɗan lokaci kaɗan za ka manta ka yi zaluncin, amma abin da zai biyo baya you will regret it. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ya tsare mu, ya kare mu, ya kuma ba mu daman tuba, ya kuma ba mu daman kiyaye haƙƙin mutane ba tare da mun zalunce su ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo Ya ji kan magabatanmu, ya kuma biya mana duk bukatunmu, ya wato ainihin ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.